Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na biyu. Washe gari Kamal da ya je makaranta, daidai malamar za ta tafi ofis ya ce, "Aunty." Juyowa ta yi cike da jin haushi. "What?" ta ce. Ya ma rasa me zai ce, amma dabara ta faɗo masa. "Aunty, dama jiya na manta zobe na a ofis ɗinki." Hannunsa ta kalla wadda yake murzawa. Zobe ta gani sanye a yatsunsa har biyu, sannan ta mayar da kanta fuskarsa da ke kallonta. Ya shagala da kallonta. "Aunty, ba wannan ba ne ba fa," cikin wayancewa kar ta gano ƙarya ya sharara mata. "Wancan lokacin da aka ba da ni ne." Yana nufin lokacin da aka yi baikonsa. "Shi ne budurwana ta bani," ya ƙarashe da maraice fuska. Dariya ce ta kusan kubce mata, amma wannan ɗan latsin da mannin haukan ne, ba ma shi ya sa mata zoben ba, ita ta bashi kuma shi aka bayar ba ita ba. Da ƙyar ta matse, amma sai da murmushi ya yi nasarar bayyana a fuskarta. Ta ce, "Ɗalibin nan nawa." Juyawa ta yi kawai ta fara tafiya ba tare da ta ce masa komai ba. Sai da ya yi da gaske tukun ya samu kansa, don kusan suma ya yi da murmushin malamar tasa. Shi ma bayanta ya bi. Tafiya yake amma ji yake kamar ba shi ba. Tana juyawa ta fara dariyar maganar ɗalibinta. Suna shiga ofis ɗin ya fara dubawa kamar gaske, har da su duba ƙarƙashin benci, cikin book, kai ko'ina sai da ya duba, amma babu. Ya za a yi bai ijiye ba ya nema? Gajiya ta yi da tsayuwa don jiri take ji. Sai da ta zauna tukun ya ce, "Aunty, ban gani ba." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "To, in na gani zan ijiye ma." "To," ya ce, har ya kai bakin ƙofa ya juyo. "Aunty." Ɗagowa ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Ba ni no ɗinki zan kira ki ko in kin gani. Ba na so babana ya ji don zoben diamond ne." Har za ta ce ba za ta bayar ba, ta ji an ambaci diamond, sannan ba ya son baban shi ya sani. Nan da nan ta shiga damuwa. Ta ce, "To, ga number." Baki na rawa ta bashi. Ƙarfe 10:30 ake yin break. Kowa ya fita banda Kamal, Abdul da Bash. "Kamal, kwanan nan bana ganin ka online. Ai ko yau ya zama dole na hau, ka yi sabon kamu kenan." Murmushi ya yi bai dai ce komai ba. Wayarsa ya jawo ya buɗe WhatsApp. Sexy Aunty sunan da ya yi saving da shi kenan. Ai ko tana online. Tunani take tana addu'a Allah ya sa ya gani kar ya gaya wa babansa. Ta ɗan kunna data ko za ta rage mata fargaba, tana buɗewa ta ga new number. An mata sallama. "Salam," ta ce. "Wasalam, ya kike?" Sharewa ta yi ta ƙi ba da amsa. Ya ga an duba amma babu amsa. Sake cewa ya yi, "Wannan zoben fa?" Ya tura mata. Nan ta turo masa da amsa, "An gani a ina?" Sai da ya yi dariya sannan ya ce, "Ashe dama shi ne a hannuna ban kula ba." Sai ya tura mata, "Sorry aunty." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta yi hamdala ta kashe data ta ci gaba da aikin gabanta. Dama bayan fitarsa sai da ta bincika ko'ina, shi ne yanzu take gyarawa. Bayan sati 3 bata sauya zani ba tsakanin ɗalibin da malamar. Duk safiya tana zuwa school da shi take fara cin karo. Haka yakan zuwa yin extra lesson. Yana yawan yi mata text ta WhatsApp amma ba ta kula shi kuma bai fasa ba. Mom kuma ta dage sai ta ga me ya sauya mata ɗan don ta ƙarfafa masa gwiwarsa. Special One School, ƙarfe 7:30 turus ta tsaya sanadin rashin ganin ɗalibin nata a inda ya saba zama. Sannan ta ci gaba da tafiya, ta shiga zancen zuci. Ko yau ya yi latti ne? Wata zuciyar ta ce, in kuma ba shi da lafiya fa? Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa, wata zuciyar ta ce mata, to me ruwanki in ba shi da lafiya? A bayyane ta ce, ko ba komai ɗalibina ne. Kai tsaye class ɗinsu ta shiga tana baza ido, babu kowa sai wasu mata biyu.
Ofis ɗinta ta shiga, ta kasa komai, jikinta na bata ɗalibin nata babu lafiya. Ƙarfe 2 daidai, to fa hankalinta a nan ne ya tashi, anya lafiya ɗazu da ta shiga class ɗinsu baya nan, har fa abokansa bata gani ba, Bash da Kamal. Yanzu ma sai da ɗalibai suka gama wucewa babu shi. Sosai ta damu, wai saboda shi ɗin ɗalibinta ne? Kamal yana gadonsa a kwance, ga drip an ɗaura a hannunsa. Bacci yake, Mom ce a gefensa sai sintiri take, Dad kuma zaune gefensa ya kafe sa da ido. Bayan minti 12 ya fara buɗe ido a hankali har ya buɗe su tar kan Mom. Murmushi ya yi mata, da sauri ta ƙarasa, Dad ma da sauri ya matsa gurin sa cike da tausayawa. Ya jiki suka yi masa duka, ya amsa da ya sami sauƙi. Dad ya miƙe, ina zuwa. Mom, Kamal ya ce na'am, ta amsa mishi duk wani nutsuwarta, menene? Ƙarfe nawa ya ce mata? Ƙarfe 3. Ya salam, ya ce yana ƙoƙarin miƙewa, kama shi ta yi ta kwantar. Ina za ka je? Zan je in ganta. Wa? Mom ta ce. Mom, yau in ban ganta ba mutuwa zan yi. Mom, idanuna sun shaƙu da ganinta. Hancina yana muradin jin ƙanshinta. Don Allah Mom, kar ki hana ni. Mamaki ne ya hana ta motsi. Hannunta ya kama ya ɗaura daidai zuciyarsa. Mom, duk bugawar zuciyata ita nake ji. Sai lokacin ta samu bakin yin magana. Wace ce haka, Kamal? Anty Yusra, ya ce ba tare da shakku ko ɗar ba. Wace ce ita kuma a ina take? Antin mu ce a school, ya shagwaɓe fuska. Mom za ta yi magana kenan suka ji sallamar Dad. Gurin Kamal yayi yana ɗora hannunsa kan kumatunsa. Masha Allah, zazzaɓin ya sauka. Yanzu me ke damunka? Ya faɗa yana kallon fuskar Kamal ɗin. Mom yake kallo yana mata magana da ido ya faɗa wa Dad abin da ke damunsa ko a'a. Kai ta girgiza mai alamar a'a. Ya kamo hannun Dad ɗin yana cewa, Dad, na warke, jikina ne babu ƙwari kawai. To, Allah ya ƙara sauƙi. Dr. Kabir ya ce ba ka yin isasshen bacci kuma kana yawan tunani, ga rashin cin abinci. Kamal, gaya min me ke damunka? Na yi maka alkawarin da yardar Allah sai yadda ƙarfina ya ƙare. Sake kallon Mom ya yi, ido ta ƙifta mai karab suka haɗa ido da Dad. Dariya ma ta basa, sai da ya gama dariyar sannan ya ce, share Mom ɗinka, gaya min kaji. Babu komai Dad. Harara Dad ɗin ya antaya wa Mom. Murmushi kawai ta yi ta juyar da kai gefe. To ni zan leƙa ofis. Allah ya ƙara sauƙi. Amin suka haɗa baki suka ce. Har Dad ya kai bakin ƙofa, Kamal ya kira sa ya juyo. Kamal ya ce, Dad, ya maganar mu ta rannan? Wace magana kenan? Ya nemi ƙarin haske. Sai da Kamal ya kalli Mom wadda ta zuba mishi ido tana son jin me zai ce. Murmushin mugunta ya yi sannan ya ce yana shagwaɓe fuska, gurin cikanka mana, budurwarka da ka ce za mu. Dad ya ce, ni Kamal muka yi haka da kai? Ya faɗa yana kallon Mom da ta yi cikin-cikin da fuska. Dariyar Kamal ce ta sa Mom ta gane tsokanar ta yake. Duk kuma da dariya suka yi sannan ya yi ficewarsa don in ya biye wa yaron to fa ba zai fita ba. Mom kuma hararar Kamal ta yi, wallahi Kamal ka maida ni kakarka, ba ka da lafiya sai shegen jan magana. Murmushi ya yi zai sake magana Mom ta katse sa da ka yi bacci, in ka tashi za mu yi maganar. To, ya ce, amma shi fa bai so haka ba. Mom, ki yi min allurar bacci, in ba haka ba tunaninta zan yi ta yi. Yana shiga ofis ɗin kai tsaye gurinta ya nufa. Ya durƙusa gabanta sannan ya riƙo yatsunta yana murzawa a hankali, wannan kallon nasa na ƙurilla yake mata. Baki ya turo yana yi mata shagwaɓa sannan ya ce, Anty, ba ni da lafiya shi ne baki zo ba, baki zo duba ni ba. Zumbur ta miƙe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta maimaitawa, sai da ta ji nutsuwa tukun ta ce, to ko dai da gaske ba shi da lafiyar ne Ko kuma don ina tunaninsa ne bacci ya kama ni? A'a, dama in ka sa abu a ranka kana mafarkinsa. Gefenta ta kalla, Madam Samira ke ta sharar bacci. Miƙewa ta yi lokacin ƙarfe 2. Alwala ta yi, sannan ta fara nafilfili. Don Allah Kamal, ka ci ko kaɗan ne, Mom ta ce. Ya yi ƙi yin magana. Ba zan iya ci ba. To na ji, za ka sha tea? A'a Mom, ni ki bar ni kawai na je school, na yi haƙuri ɗazu iya Mom, ki ji tausayina. Wallahi numfashi na ji nake kamar wuta nake shaƙa, irin fetur da garwashin nan, ni na san ina ganin ta zan warke har ma na ci abinci. Tun da ya fara magana take yi masa kallon tausayi, tabbas ɗan nata ya gamu da ruɗani. To na ji, in ka ci zan bar ka ka je ka ganta. A sukwane ya miƙe, kawo abincin in yi sauri, kin ga sai na dawo da wuri. Abinci ta miƙa masa, ƙwalla Mom take gogewa a idonta, dole ta nema masa mafita, ba za ta jure ganinsa cikin wannan yanayin ba. Mom: to, ban tea. Da sauri ta sauke ganinta kan kwanon, har ya cinye tea ɗin ya ɗaga da sauri ta miƙa masa, sannan ta ce, ka tsaya ya huce ka ji. Ai bata ƙarasa ba ta ga har ya kai baki yana kwankwaɗa, ƙut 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 kawai kake ji. Mom: na shanye. Baki ji zafi ba ne? Tea fa da zafi. Ai Mom, bai kai rabin yadda zuciyata take ji ba. Allah sarki, faɗawa ta yi duniyar tunani. To yanzu in na bar shi ya tafi, me zan ce ma Dad ɗinsa? Kuma ma shi kanshi jikinsa babu ƙwari. Zan tafi Mom, ya katse mata tunani. To, tsaya na yi ma allurar ƙara ƙarfin jiki. To Mom, ki yi sauri. Ji nake kamar kawai na ganni a school na yi magana na ganta, ya faɗa yana lumshe idon shi. To, nan muka kawo ƙarshen babi na biyu, mu tara a cikin babi. Na gode, kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing. Na.